Wallahi inda a Burkina Faso nake, a ce kuma ina da yara duka maza ne sun kai mutum 20, na rantsewa Rabbul Ka'aba gaba ɗaya soja za su shiga. Wallahi soja za su shiga. Kun san dalili? Akwai hadisin da ya nuna cewa duk wanda ya tsaya yana gadin al'umma domin su samu kwanciyar hankali, su samu nutsuwa, ya kare dukiyoyinsu da rayukansu, ya fi wanda ya kwana wuni na azumi. Wallahi summa tallahi. To ya za a yi a ce an samu shugaba irin wannan wanda ya tsaya tsayin daka wa al'ummansa, ko ya mutu ko ya yi rai, ya tsaya tsayin daka wa al'ummansa domin ya nema musu mafita? Wallahi Ibrahim Traore, inda a ce yau dukiyan yake so, wallahi da ya fi kowa kuɗi a duniya. Sawa kawai zai yi ta yin abubuwa tunda suna da arziki, ya tattara kawai ya zama hamburin hayam irin namu na yanzu, amma ba ruwansa. Da ƙasan nan ne aka samu wannan daman, aka samu gwalagwalai haka, aka samu ɗanyen man fetur kamar yadda suke, wallahi tallahi da 'yan ƙasar duka za a haɗa baki, manya-manyan ƙasan matsiyata, wallahi tallahi a cuci al'umma. Amma gashi shi ƙoƙarinsa ya za a yi a gyara ƙasan. Na ji an ce yanzu ya ɗauko kamfani masu kutum da guda za su riƙa ƙera wayoyi a ƙasan. Eh, za su ƙera wayoyi a ƙasan. Saboda me? Saboda yana son a ci gaba ne. Irin wannan su ne shugabanni. Don wannan ni kaga ba shugaba ba a Najeriya ke ba, kuma ba wai shugaba ne na Afirka gaba ɗaya ba, amma na rantsi da Allah shi kaɗai nake gani a matsayin shugaba. In aka ce shugaba, shine wanda ya tsaya tsayin daka akan al'ummarsa. In aka ce mai mulki, to ire-iren su ne muke da su a nan ƙasar. Don haka Ibrahim Traore, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tsare shi da tsarewansa. Muna roƙon Allah, duk wani azzalimi da yake ganinsa da jan ido, yake so ya je ya halaka shi ko yake so ya je ya cutar da shi, Allah kafin ya ƙarasa, Allah Ubangiji kamar da shi turbaya. Ya Rabbul Arshil Karim, ba abin da baya kasancewa a tare da kai, babu abin da in ka ce yiwu ba zai yiwu ba. Wallahi idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah, duk wani shugaba da yake Afirka ko da yake Europe ko da yake ko ina ma, wanda yake ƙoƙarin cutar da wannan bawan naka, Allah Ubangiji ka sa kafin ya ƙaraso, Allah ka haɗa shi faɗa da Jibrilu, Allah ka mai da shi toka. Wannan shine shugaba na gari, wannan shine uba uban tafiya wanda yake taimakon al'umma. Wallahi inda ina da daman da yau za a ce akwai wani gudunmawa da zan ba Ibrahim, wallahi na rantse wa Rabbul Ka'ab, ubangijin halitta, da zan ba wannan bawan Allah. Saboda me? Shine shugaba da nake gani a matsayin shugaba, ba matsayin mai mulki ba. Kun san shugaba daban, mai mulki daban. In an ce shugaba, shine wanda ya tsaya kan al'umma. San an ce mai mulki, su ne namu da muke da su waɗanda suke mulkan mu su zalunce mu. Allah ka tsare Ibrahim Traore. Allah Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, Allah da daɗaɗan sunayen ka tsarkaka. Allah Ubangiji ka bawa wannan bawa naka kariya, ya Rabbul Arshil Karim. Shi yasa muke so insha Allah a ƙasan nan matashi ne zai yi mulki. Mun daina zaɓen ribabbu matsiyata, wallahi mun daina. Kuma matashin bi iznillahi Allah zai kawo mana wanda zai tsaya tsayin daka wallahi al'umma aiki. Allah Ubangiji ya samu dace.